Maza da mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne. Wato da farko matsalar da ake samu, wasu suna ba da fatawa akan waɗannan sirrikan tsakanin lemun tsami, ɗanyar citta ko ma busasshiya, tafarnuwa da kuma karas. To a ilmance idan aka samu fatawa mai kyau akan waɗannan sirrikan, tsakanin da Allah ya yi amfani da su za a ji daɗi kuma za su magance sanyi kowane iri ne akan mace ko akan namiji. Da farko waɗannan abubuwan za a jajjaga, sai an jajjaga su sosai sannan a yi blending ɗin sosai. Ko kuma a jajjaga su a ɗan yi blending sama-sama sai a dafa. A dafa su dahu sosai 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 sosai. In suka dahu sosai, idan akwai matsalar irin ƙarancin sha'awa ma, to har habbatu sauda za a iya saka. Har habbatu sauda za a iya sakawa a ciki idan akwai ƙarancin sha'awa. Sai a haɗa su sai a sha. In aka haɗa su za a ringa sha ne safe, yamma, iya sau biyu a rana. To in Allah ya so ya yarda duk yanda sanyi ya ci ƙarfinki ko ya ci ƙarfinka, to in Allah ya so ya yarda wannan matsalar an kai ƙarshen ta, an wuce ta kuma an ba ta takardar sallama gaba ɗaya. Saboda haka idan amma duk yanda aka ji an warke fa sai an sha shi tsawon 2 weeks, sati 2. Kar a sha ƙasa da sati 2. Ko ka ji matsalolin da kake da su ko kike da su sun wuce, to a ci gaba da sha har wannan tsawon sati 2n. In Allah ya so ya yarda za a yi wa Babangida S Naira likitan mata addu'ar saka albarka. Sannan masu neman magani na nono, na infection, na mallaka, na ƙarfin maza, na sanyi, na basir, na gyaran gida dai, uwar gida, amarya, zawarawa, 'yan mata da shi kanshi mai gida. Akwai kalolin magunguna ingantattu da muka tanada waɗanda in aka yi amfani da su za a ji daɗi, za a yaba mana. Duk irin matsalar ki ko matsalar ka ko buƙatar ki ko buƙatar ka, za ka iya neman mu ko ki neme mu a yi bayanin to ga damuwa na, ga damuwa na, ga matsala na, ga matsala na. To in Allah ya so ya yarda za mu ba wa mutum magani daidai da zamani kuma daidai da damuwar shi. Wanda in Allah ya so ya yarda in aka yi amfani da shi za a kai ƙarshen matsalar kowace iri ce. Sannan ne waɗanda suke neman irin taimako na harkar rayuwa ko masu matsalar karya sihiri haka ko wani damuwa dai, akwai taimako da muke a bisa sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ba abin da ya kauce wa hanya ba. Akwai taimako na rayuwa wanda za a yi shi a bisa ilimi a taimaki ɗan uwa.
Allah in ya kaddara za ka zamo abu babu gaggawa, ba wani mai fushi da hukuncin mai sama jallasewa. Amma su jahilai sun ki gane Allah ne gwanin baiwa.
Asibitin gyara maza da mata, ga kaya nan kala-kala masu sayan ɗaya da masu sari. Yau Bosho ya kawo mana ziyara. Wannan shago ga kaya nan kala-kala daban-daban domin gyara uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida. Ga sunan iri daban-daban, ku ɓullo wurin Babangida S Naira likitan mata ku yi sari. Yauwa Bosho, Bosho sunanka ya fito. To saboda haka ga Bosho nan shi ma ya ce kowa ya fito a sari kaya. Wannan babban shago namu na Babangida S Naira likitan mata akwai magunguna kala-kala na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na gyaran jiki, na komai kala-kala, na matsi. Ki koma budurwa 'yar uwa. Idan an yi please call me da miss call ki dawo ainihin receiving. To ga sunan, ga kuma YouTube channel ɗinmu nan, ga Twitter, ga lambobin WhatsApp nan, ga komi nan. Yauwa Babangida likitan mata TV, sannan TikTok Babangida S. Mutuka raba, mutuka raba kenan, takalmin kaza, maƙale mata, mammanne mata. Maganin nan tsantsar mallaka ce mai kyau sahihiya, wanda in kika yi amfani da wannan sirrin, wato wannan laƙanin, 'yar uwa, ko da police aka haɗa ke ko da rundunar sojoji, to mai gida ya manne miki kenan, mutuka raba, ba zai rabu da ke ba. Wallahi wannan laƙani na mutuka raba sirri ne mai matuƙar sakawa mace daraja, ya ƙwato mata 'yanci, muruba, girma, matsayi. Wannan sirri na mutuka raba mallaka ce wacce kafin ma in ba mutane sai da aka gwada. Kun riga kun san magungunan Babangida S Naira likitan mata garanti ne, ba na siyar da gaibi. Duk abin da na kawo ma mata na tabbatar da ingancin shi. Wato wannan sirri sai dai in ce kawai a ji tsoron Allah, don saboda na tabbatar dai ɓangaren maganin da za ki yi amfani da shi ki yada zango a cikin zuciyar namiji. Ke 'yar uwa, ina macen da namiji ta ce wai walaƙanta ta yake, ko rowa yake da shi, ko neman mata yake, ko yana ɗaukar Darajarki, matsayinki yana kaiwa wata, ko kuma yana miki wani gani gani, ko kuma ya riga ya ƙare da ke, ya guje ki, ba ma ya son ya haɗa shimfiɗa da ke. To ‘yar uwa, ki yi amfani da mutuka raba. Malamin da ke haɗa wannan sirrin mutuka raba malami ne da ya saba haɗo kayayyaki ana taimakawa mata da su. Wallahi ba mu ke haɗawa ba, sirri ne na malamai. Yana da kyau, yana da garanti. Na tabbatar da in kin yi amfani da shi to za ki ba da labari. Wannan sirri mutuka raba magani ne da za ki yi matsi da shi ko yi mu'amala da namiji. To daga nan fa ‘yar uwa ina ganin farashi ya ƙaru. Dan ina ganin daga ranar ban ko yanayin yanda yake miki magana za ki ga ɗan jakar uba, ladabi, biyayya, karamci, muruba, kyautuka. To za ki ga daga lokacin fa ‘yar uwa ina gaya miki fansho da garatuti sun ƙaru. Wannan mutuka raba ɗin, to ni dai na ma san a wannan zamanin da muke ciki sai dai in Allah ya yi kawai kina da rabo ya sa, sai in Allah ya so ki da rahamarsa ne za ki ci karo da wannan maganin ma har ya zama na kin sai shi. Saboda haka ina roƙo, duba da matsalar da mata suke ciki a wannan ƙarnin, to don Allah darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wacce ta ci karo da wannan bidiyo ta tura shi zuwa group group, a tura ‘yan uwa da abokan arziki. Babangida S ne likitan mata. Kun sani muna da magunguna na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na matsi, na karya sihiri, na neman mijin aure da sauransu. Fatan alkhairi.